Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin haka. Idan muka duba, ya zo a cikin littafin Bible cikin Gospel of Mark chapter 12 verse number 26 to 32. An zo an samu Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shi wani babban fada, wani babban malami, masana Attaura ne, masanin Attaura ne, ya san Attaura ciki da bai, yana jin sa, bai ce kuma sa komai ba. Sai ji Annabi Isa alaihi salatu wasalam irin hukuncin da ya ba da, hukuncin daidai, sai abin ya burge malamin nan masanin Attauran nan. A cikin Bible fa wannan ya zo fa, ya ji ya ba da labarin nan daidai, sai malamin ya ji daɗi, ya ba su amsa, ya ji daɗi malamin nan. Sai ya tambaya Annabi Isa alaihi salatu wasalam, sai ce, "Ya Isa, wani hukunci ne mafi girma a cikin hukunci?" Sai ce, "Ka shaida Allah ɗaya ne." Sai ce hukuncin shine Ubangijinmu Allahnmu shi ɗaya ne. Ya ce Allah ɗaya ne, in ji Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ya ce Ubangijinmu Allahnmu shi ɗaya ne. Allah mu fa ya ce fa, in muka duba Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kaga a cikin Bible ya faɗa, ya ce Allah mu shi ɗaya ne. Kuma dama Allah subhanahu wataala shi ya halitta sama da ƙasa da abubuwan da suke cikin ta. Allah ne halitta. Annabi Isa fa Allah ba ne, bawa ne na Allah. Kamar nan ka faɗa ba, ya faɗa a Bible, yake cewa zan ba ina da wasu abubuwa da zan gaya muku, amma ba za ku jure su ba, amma akwai wanda zai zo da ruhin gaskiya, zai sanar da ku dukkan abubuwan da ma'ana za su ringa za su zo nan gaba. Annabi Muhammad ya ba da bisharar zuwa Annabi Muhammad, amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda ce shine Allah madaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai taɓa faɗin haka. Allah ɗaya ne, shi kaɗai ake bauta ba, ba bauta ba kowa sai Allah. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa, yake cewa Allah shi shi ɗaya ne. Wasu Mark wanda wannan bawan Allah yake tambayar shi, yake cewa Allah ɗaya ne, babu wani sai shi, babu wani sai shi. To muka duba, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa, ya ce Allah ɗaya ne, babu wani sai shi. Sannan shi ma ko wannan babban malam masana Attauran sai ya ce, "Kayi gaskiya Annabi Isa, babu wani Allah sai dai Allah shi shi kaɗai, shi kaɗai ake bauta ma." Annabi Isa alaihi salatu wasalam ga inda ya faɗa. To in dai kai imani, kai Kirista ne, kai imani da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, to dole ne ka imani da Annabi Muhammad, shine annabin ƙarshe a cikin annabawa. Babu wani annabi da Allah subhanahu wataala zai aiko face Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi shi kaɗai ne. An riga aiko, shine cikamakon annabawa baki ɗaya. Babu wani annabi da zai zo nan gaba wanda zai zo da littafi kamar da muka faɗa a baya, wanda zai da littafi mana an gama gaba ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, shine annabin ƙarshe. Abinda Annabi Isa shi ma faɗa wa mutanensa Bani Isra'ila, shi fa an tura shi ne a zuwa Bani Isra'ila, wa rasulullah Bani Isra'ila, bawa ne na Allah. Annabi Isa yake cewa Allah is my Lord and your Lord. Haka Annabi Isa ya faɗa, ya ce Allah ne shugabana kuma shi ne ubangijin. Ya ce worship, haka Allah ya ce ku bauta ma Allah, worship Almighty Allah. Did not worship Jesus, worship Almighty Allah. He was created you. Almighty Allah ko had created you. Almighty Allah shi ne halicce ka. Babu wani Allah sai Allah madaukakin sarki, shi kaɗai ne Allah. Allah ya faɗa a cikin Qur'ani chapter 3 verse number 17, Allah ke cewa inna dina inda Allah Islam. Lalle addini a wurin Allah shine addinin Musulunci. Babu wani addini wanda za ka riƙa ka bauta ma Allah da sai dai addinin Musulunci shi kadai, saboda inna dina inda Allah Islam. Lalle addinin Musulunci shine kadai addini, shine kadai addini. Allah subhanahu wataala da addinin Musulunci kadai da abota masa. Annabi Isa alaihi salatu wasallam musulmi ne, ya imani da Allah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Imani da Allah kuma ku yi imani da ni. An ai wannan abin da Annabi Isa ke cewa ai imani da Allah kuma ai imani da shi. Kun gani, Annabi Isa alaihi salatu wasallam ba Allah ba ne, ya ce ai imani da Allah kuma ai imani da shi. Kuma dama dole ne in dai ka imani da Allah, to sai ka imani dukkan annabawa 120,000 dubu da Allah aiko, sai ka imani da mala'iku, sai ka imani babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan ka imani dukkan annabawan da Allah subhanahu wataala aiko. Annabi Isa ka yarda, mun musulmi alhamdulillah mun imani da Annabi Isa, annabi ne na Allah. Dukkan wasu Annabi Muhammad alhamdulillah annabin mu shine annabin wannan zamanin gaba ɗaya har tashin duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe. To alhamdulillah dukkan annabawan da Allah ya mun ya turo su, mun imani da su. Amma mu ba ma raba ɗaya mu ce wancan mun yadda wancan, wancan ba mu yadda da shi. A'a, mu gaba ɗaya da abin da annabawa Allah subhanahu wataala ya ba su annabta ya turo su, mun imani da Allah subhanahu wataala ya turo su gaba ɗaya. Daga Annabi Isa alaihi salatu wasalam, duk musulmin da ce shi musulmi ne amma bai yarda da annabi guda ɗaya ba, to ba musulmi ba ne. Dole ne in kai musulmi ne sai ka imani da Allah subhanahu wataala, kuma ka imani da dukkan dokokin da Allah subhanahu wataala ya kaddare ka akan sa.
Yake cewa ku imani da Allah kuma ku imani da ni. In muka duba, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce a imani da Allah, imani da shi. Muka duba duk kowane annabi dama Allah subhanahu wataala ce wa ati'u Allah wa rasula, kai imani da Allah kuma kai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ne. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Ya da cikin manyan manyan bayan Allah da Allah subhanahu wataala ya ba su annabta. Babu wani guri a cikin littafin Bible guda ɗaya, ko da guda ɗaya, gaba ɗaya littafin Bible, inda Annabi Isa shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya taɓa haka? Annabi Isa bai faɗa haka ba. Babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi da kansa ya ce shi ne Allah maɗaukakin sarki a bauta masa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam bai taɓa faɗin haka. Allah ɗaya ne, shi kaɗai ake bauta ma. Qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, Allahu samad, abin nufi da buƙatu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai ba a bishi ba kuma wani abu kama da shi ba. Allah ɗaya ne, Allah kaɗai ake bauta ma, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawa ne na Allah. A wani gurin a cikin Alƙur'ani yake cewa inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siratun mustaqim. Haka Allah subhanahu wataala haka ya faɗa. Annabi Isa ya faɗa min mutanensa, ya ce inna Allaha rabbi, lalle Allah shine ubangiji na. Yace inna Allaha rabbi wa rabbakum, kuma shine ubangiji. Inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu, ya ce fa'budu hadha siratun mustaqim. Yace Allah shine ubangiji na kuma shine ubangiji ku, bauta masa. Inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siratun mustaqim. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Amma babu wani guri ko da guda ɗaya a cikin littafin Bible inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce shi Allah ne a bauta masa. Annabi Isa bai taɓa haka, bai taɓa faɗa haka. Allah kaɗai ake bauta ma, ba a bauta ma kowa sai Allah, ba a bauta ma kowa sai Allah. Kamar da muka faɗa, wannan ba Allah na Annabi Isa ya faɗa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yake cewa Allah ɗaya ne, babu wani sai shi. Yace ubangijinmu, Annabi Isa da bakinsa ya ce ubangijinmu Allah mu shi shi kadai ne, yace babu wani sai shi. In muka duba, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya barranta da waɗanda suke cewa shi Allah ne. Annabi Isa alaihi salatu wasalam baya tare da su. Duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, in dai kai Kirista ne ka ce Annabi Isa Allah ne, Annabi Isa baya tare da kai. Annabi Isa alaihi salatu wasalam bai ce ka bauta masa. Babu wani guri ko a da cikin littafin babu ko da guda ɗaya inda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ce shi Allah ne ya bauta masa. Bai taɓa haka ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam musulmi ne, mutum ne. Annabi Isa alaihi salam Allah ya halice shi. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Allah subhanahu halitta Annabi Isa alaihi salatu wasalam kamar halitta Annabi Adam. Allah halicce shi da ƙasa ne, sannan ya ce ya kasance, ya kasance. Haka Allah halicce shi, amma ba Allah ba ne. Allah ɗaya ne, bai haifa ba a fi shi ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Yace ku yi imani da Allah kuma ku imani da ni. Kun gani, ya ce a yi imani da Allah. Ka gani, a yi imani da Allah kuma a yi imani da shi, kuma ba Allah ba ne. Annabi Isa bai ci abauta masa ba, bai ci abauta masa. Ya zo a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22 a cikin Bible. Littafin Bible yake cewa, a cikin yake cewa ya ku bani Isra'ila, ku saurari wannan Jesus na ƙasar Nazareth, wanda mutumin da Allah ya aminta da shi, yake mu'jiza da ayoyi daban na ban mamaki. Ku shaida wannan a tsakanin kun ga duba mutumin da fa Allah ya aminta da shi yake mu'jiza da ban mamaki, yake mu'jiza da ayoyi, ya warkar da kutare, ya rakaci mu'ayyin, ya busa masa rai, ya sura, ya busa masa rai, ya tayi sama. Duk nufin na Ubangiji wagurin laka ma wani murasa duk yawan nufi na Ubangiji kamar da Allah faɗa, duk shi ne Allah maɗaukakin sarki shi ne ba shi umarni yake irin wannan abu. Amma Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne, bawa ne na Allah, bawa ne na Allah. Ya faɗa ya ce inna Allah rabbi wa rabbakum fa'budu hadha siratun mustaqim. Ya ce Allah shine ubangiji na kuma shine ubangiji ku, ku bani Isra'ila, ku bauta ma Allah. Haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya faɗa. Ba bauta ma kowa sai Allah.